أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da Allah ya kawo mu wannan lokaci mai albarka wanda muke ci gaba da wannan darasi da ake magana, wanda muke tattaunawa a ƙarƙashin wannan shiri da wannan cibiya babba, wato Africa TV, ta shirya ƙarƙashin da kuma haɗin gwiwan tsangaya, wato Africa TV shi ma. Wannan abin nan babban gudunmawa ce da wannan cibiya ta shirya don a tattauna akan wannan muhimmin maudu'i, wato abin da ya shafi ayyukan zukata. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mana muwafaka, kuma Allah ya datar da mu ga wannan abu da babban alkhairin da ke cikin wannan al'amari. Mun yi magana akan halƙoƙi ko mun yi magana akan ɓangarori da dama wanda wannan babban abu yake nuni a kai, wato ayyukan da suka shafi zukata. Ga ƙari nan kuma za mu ci gaba, wanda za mu yi magana yau shine at-tawakkul. Asalin tawakkul shine dogaro ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Aka ce wa huwa tafwidul qalbi wa i'timadihi ala Allah, shine wato sallamawan zuciya, zuciya ta maida al'amari ga Allah kuma ta dogara ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, ta yadda mutum zai nuna bai da wani ƙarfi, bai da wani wayo. Shi yasa aka ce mu yawaita cewa la haula wala quwwata illa billah, domin wannan yana nuna sallamawan bawa. Ko bacci aka zo aka ce mutum ya ce Allahumma aslamtu nafsi ilaika wa wajjahtu wajhi ilaika wa fawwadtu amri ilaika. Kaga wannan shine sallamawa. Sannan wa aljatu zahari ilaika, mutum ya abun nan, kaga duk wannan shine rahabatan wa raghabatan ilaika, la malja wa la manja minka illa ilaika, amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi nabiyyika alladhi arsalta. Aka ce wannan idan mutum zai wannan ma ya zama shine na ƙarshen ma maganar shi, da ya nuna mutum ya sallama ma Allah Tabaraka wa Ta'ala gaba ɗaya. Da aka yawaita wannan la haula wala quwwata illa billah, shine alama mutum ya dogara ga Allah, ya yadda ya sallama ma Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wannan mutum yayi wannan wa i'timaduhu ala Allah fi husulil matlubi, da yadda mutum zai dogara ga Allah gaba ɗaya wajen samun abin da yake nema, wa daf'il makruhi, da kuma abin da mutum baya so kuma ya dogara ga Allah ya tsare mashi wannan abu, ya tare shi. Ma thiqati billah, tare da amince ma Allah, wa filil asbabil mashru'a, da kuma aikata duk abin da mutum ba zai zo ya ce ya zaman sa ya ƙi abin da ya cancanta ba. Kamar yadda aka ce an ruwaito, wato Umar dan Khattabi radiyallahu anhu wata rana ya zo ya tarar da wasu mutane sun yi zazzaune a inuwa, ya ce ku kuma fa? Suka ce su ne masu dogaro ga Allah. Ya ce ina, ƙarya ne, dogaro ga Allah ba haka yake ba. Ku sani fa ba saukar da zinariya daga sama ba, ba saukar da dan haka mutum ya yi sabab, ya yi abin da ya cancanta ya yi. Dan haka mutum ya ƙi yin abin da ya kamata, ya riƙa cewa ai rabon kwaɗo bai hawa sama, ya ƙi yin abin da ya cancanta, ko kuma ya ce zafin nema baya kawo samu, mutum ya ƙi nema, wannan mutum bai yi abin da aka sa shi abin nan ba. Al-akhsu bil asbabi wajib, riko da sababi wannan dole ne, amma samu kuma daga Allah ne tabaraka wa ta'ala. Amma mutum bai samu ba, shi ma ya san abin da ya kamata. Saboda haka fatarku tafwidul qalbi, idan mutum ya ƙi sallama zuciyar shi ta riƙe ta koma wurin Allah, wannan ta'anun fit tauhidi, wannan suka ne wajen tauhidi. Wa tarkul asbabi ajazun wa naqsun ay fil aqli. Sannan kuma mutum ya ƙi yin sababi, shi kuma idan mutum ya ƙi sallama al'amari zuwa ga Allah, to ya samu matsala tauhidi. Idan kuma mutum ya ƙi yin sababin da ya kamata ya yi wajen neman wani abu, shi kuma wannan sarewa ne, kasawa ne, na ƙasa ne a ƙwaƙwalwar mutum. Wa mahalluhu ai saboda haka qabla ai wannan shine qabla al-fi'li, shine wurin da ake yin tawakkali, shine kafin mutum ya aiki. Wa huwa thamaratul yaqin, kuma shine fa'idan mutum ya yarda kenan, ya sakankance. Wa anwa'uhu thalatha, nau'in tawakkuli kala uku ne. Akwai tawakkali wannan kala kala har kala uku. Na ɗaya shine wajibun, akwai dole. Wa huwa tawakkul ala Allah fima la yaqdiru alaihi illa Allah, shine mutum ya dogara ga Allah ga abin da ba wanda zai iya yin maganin shi sai Allah Tabaraka wa Ta'ala.
Ina jin koyo mun yi karatu ana magana wasu daga cikin magabata aka ce masu ga magani, suka ce ba za su sha maganin abun nan ba. Aka ce to mutum zai mutu, aka zo sai na Abubakar ma da aka ce ko a kira ma likita, sai ya ce ai likitan ya san halin da nake ciki saboda ya tabbatar lokacin mutuwa zai yi. Wani aka zo aka ce masa abun nan ne, ya ce ai shi ya riga ya san cewa magabata suna da magani, suna da ciwo, suna da magani, kuma suna da masu maganin, amma duk sun kare. To amma wannan kaga bai hana mutum ya sha magani ba, bai hana mutum ya yi sababi ba, ya abin da ya abin nan ɗinsa ba. To amma wajen neman a samu lafiya, a cewa akwai wani magani ka ji garau da ka sha ka yi garau, ba wani garau da za ka yi sayan Allah ya so. Kai dai ka sha magani a matsayin ka yi sabab, amma lafiya tana wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Ba a neman lafiya a wurin wani, ba a zuwa a roƙi lafiya a wurin wani, ba a roƙon wani abun nan. Wannan sai dai a yi sabab na magani, yana da magani in ya ba da a sha magungunan nan irin wanda shari'a ta yi magana. Magunguna Ibn al-Qayyim ya yi magana kamar kashi uku ne. Akwai magunguna waɗanda ake bin ruqya na addu'o'i ne na Qur'ani, mutum ya karanta Fatiha ko abun nan da waɗanda aka yi magana, ko wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana kamar habbatu sauda da sauransu. Akwai magani na likitoci wanda sun je sun koya sun karanta su yi mutum allura ko su mai kaza. Akwai magani irin waɗanda ake sha na itatuwa ko na wani abu, dukkan su waɗannan Allah ya ba da sa akan sha ai sa a samu lafiya. Amma dai a sallama cewa abin hannun Allah yake, ba wurin maganin ba. Ta yadda za a ce ga wani magani dole da ka sha kawai ka ji abun nan, har in baka sha ba an jima ka ce kai ka sha baka ji komai ba. To ai dama ba wurin shi ne lafiyan take ba, wurin Allah ne, amma dai ana yin sabab. Saboda haka wannan shine dogaro, mutum ya dogara ga Allah ga abin da ba mai iya yi sai Allah. Kashi fa'il marda, kamar wannan warkar da marasa lafiya. Sa wannan tawakkali ne wanda yake ya halatta. Sannan akwai muharram, wa huwa ala nau'aini, akwai na haram, shi kuma na haram din ma kala biyu ne. Na ɗaya ƙarami, na ɗaya cikin nan ba na ɗaya cikin na biyun akwai shirkun akbar, akwai tawakkalin da mutum zai yi amma shirka ne. Wa huwa al-i'timadul kulli ala al-asbab, shine mutum ya dogara gaba ɗaya akan sababi, ya ce wannan abun in yayi shi dole in dai an yi haka za a samu, ko Allah bai yarda ba. Ku duba kwanaki na ga wani abun ban mamaki, aka nuno wani mutum wai shi boka ne, yana riƙe da carbi yana motsawa, ya ce ga sunan yanzu sun fito, duk wanda yake da buƙata ya zo, duk abin da yake so a duniyan nan za a yi mai, amma fa da sharaɗin shi bai yarda da Allah ba, bai yarda da manzon Allah ba. Wai dan su in mutum ya zo neman magani wurin su, in dai ya yarda da Allah ya yarda da manzon Allah, wai aikin ba zai aiki ba, abin da za su yi ba zai aiki ba. Amma su kawai suna neman wanda ba ruwan shi da Allah ba ruwan shi da manzon Allah, ya zo wurin su, su za su biya mai buƙata. Ka ji irin wannan asara, ka ji irin wannan mummunan musiba, kuma mutane sun yarda suna yi. Saboda haka wannan mummunan ɓanna ce, shirka ne. Wa huwa al-i'timadul kulli al asbab, wannan wa annaha ay tu'athiru istiqlalan, cewa mutum wannan abin zai yi amfani da kanshi, wai zai mai fa'ida da kanshi, fi jalabil manfa'ati aw daf'il mudarra. Mutum ya tunanin cewa wannan abin za su iya yin tasiri wajen jawo amfani, aw daf'il mudarra, ko kuma za su yi amfani wajen tunkuɗe wani abu na cutuwa. Wannan kuskure ne matuƙa mutum ya wannan tunanin. Na biyu, shirkun asghar, akwai shirka karama, kal itimadi ala shakhsin fi rizqi, kamar mutum ya dogara ga wani wajen arziki, yana tunanin wannan min ghairi itiqadin istiqlaliyin fi ta'thiri, amma ba tare da yana cewa shi ke azurta ba, amma dai mutum ya dogara gare shi, yana ganin wane in dai ya abun nan, ko wajen magana ya riƙa cewa in dai wane ya samu hannu zaka ƙara samu abun nan, ba za ka samu mafita ko wani abu, sai in Allah ya so. Lakin at-ta'alluqu bihi fawqa itiqadin annahu mujarradu sababun, mutum ya tunanin cewa shi ba sababi ba ne, amma mutum yana tunanin wane ma sababi ne kawai in ya ba da zai iya samu abu, ko in yi abin da za a samu, wannan kuma ba matsala. Sannan akwai ja'izun, akwai wanda ya halatta, wa huwa an yuwakkila al-insanu ghayrahu, shine mutum ya wakilta wani in yana neman wani abu, wa ya'tamida alaihi fi fi'lin yaqdiru alaihi kal bai'i wa shira, mutum ya dogara ga wani ga amma fa ga abin da wani zai iya iyawa, kamar ka ba da wani abu ka ce mutum ya saida ma, ko ka ba da kuɗi ka ce ya sayo ma, wannan ba matsala zai iya. Walakin la yajuzu an yaqula tawakkaltu ala Allah thumma alayka, amma bai halatta ba in mutum zai magana ya ce to ga kuɗi na amma na dogara ga Allah ne da kai, sai dai kawai ya ce na dogara ga Allah sannan kai, sai ya faɗi wannan tawakkaltu ala Allah shine wannan, ya faɗi wannan, amma ya ce ya dogara ga Allah sannan ya ce da kai, a kawai bai faɗi wannan nan ba. Wasu ma suna ganin ko da ya ce haka ɗin tawakkaltu ala Allah thumma alaika, shi ma bai yi ba, kawai bal ya qulu Wakkaltuka, a na wakilta ka dai kai min wannan abu, amma ba ya ce tawakkaltu ba. Kada ya ce haka nan. In ka bada kuɗi wani ya so ma wani abu ko ma wani abu, kaka ce ka dogara ga Allah da shi, kawai ka ce wakkaltuka, na wakilta ka ne kai man kaza. Ina fatan wannan ya fito. Wannan su ne ɓangaren da ya shafi tawakkali, kuma yana da kyau a lura da su. Duk da waɗannan ana yin su a taƙaice ne, amma lokacin da aka zo kitabu tauhid ko ana magana cikin littattafan da aka rubuta saboda tauhidi, za a ga cikakken bayani ko kuma yadda malamai suka yi bayani wuri mai yawa akan waɗannan ayyuka. Wannan dai muna takaita su a bayani akan su gwargwadon fahimta saboda munasaban darasin da kuma munasaban lokacin da la'akari da lokacin da abun nan ba. Amma ɗaliban ilimi waɗannan su kan muna kiran su zuwa ga dukan mu taru mu koma wajen inda malamai suka yi bayanin waɗannan abubuwa da yawa saboda mu riƙa karantawa. Sannan bayan haka nan na gaba shine ashukuru was sabr war rida. Abu uku kenan. Wannan su ma suna dukansu ayyuka ne wanda suka shafi zuciya. Wato wannan ashukur godiya, was sabar sannan kuma da haƙuri, war rida da kuma yarda. Waɗannan dukansu suna daga cikin abubuwa wanda suke wannan su ma ayyuka ne na zukata. Gunnan shukur, Asabar, ar-rida. Ashukuru shine na farko. Fa huwa ay zuhuru atharin ni'ami ay al-ilahiyya ala al-abdi fi qalbihi imanan wa fi lisanihi hamdan wa fi jawarihi ibadatan. Idan mutum zai godiya sai ta haɗa abu guda uku. Shine na farko mutum ya ji ya bayyana gurbin ni'iman da Allah tabaraka wa ta'ala ya masa a cikin ransa. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aka zo wa duha wal laili idha saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka minal ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dallan fahada wa wajadaka a'ilan fa'aghna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana taji yana cewa na gode ya Allah, na gode, na gode, na gode, saboda ana jinjina mai, ana tuna mai da matsayin da yake da kuma yanda aka yi masa. Sai aka ce fa ammal yatima fala taqhar wa ammal sa'ila fala tanhar. Annabi yana jin wannan yana godiya. Aka ƙara zowa aka ce fa amma bi ni'mati rabbika fa haddith, kai godiya da neman ubangijinka ka bada ka gode. Annabi yana faɗi yana godiya, sai sa yayi bauta yayi bauta har sai da kafafunsa suka kumbura. Iyalinsa suka ga ya kumbura suka ce wannan ba za ka bari ba ya Rasulallah, an gafarta ma abin da ya gabata na zunubanka. Ya ce to ba na zama bawa mai godiya ba. Sannan aka zo akum alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha zahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Annabi duk yana jin wannan, amma wannan kyauta an tadda kai, an yada ma, an daga ma wannan. Kaga wannan ni'imomi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka yi na Allah tabaraka wa ta'ala da yi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aka ƙara zuwa wani wurin aka tare mai aka ce inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Inna shani'aka, aka ce to gashi nan mai muna naka, inna shani'aka huwal abtar, wanda yake muna naka yana ma abun nan. Kaga nan ma an ƙara nuna wa manzon Allah wata ni'ima. Sannan aka ƙara idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Tun nan dan a nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin ni'imomi da kyaututtuka. Wannan da'awa ga dai yadda kake kana maraya, ga yadda ka zo bayan an aiko ka an ɗaga ma matsayi gashi nan, sannan ga yadda ka zo kafiran Makka na ƙin ka suna ma gori dan ƴaƴanka na mutuwa, kai mai yankakken albarka ne. Aka nuna masu ne masu yankakken albarka. Inna shani aka huwal abtar, wanda ke muna naka shine mai yankakken albarka da abun nan. Sannan aka ƙara mai ta ƙarshe aka ce to idza jaa nasrullahi wal fath, aka yi magana can kuma cikin can aka ce inna fatahna laka fatahan mubina. Duka aka bayyana manzon Allah an gama, ka gama cin nasara, Allah ya ma kyauta. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kofi kowa godiya sallallahu alaihi wasallam. Babu wanda ya godiya mafi cancantan godiya kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka nan ana karantar da mu muhimmancin godiya, mu ma mu kalli kyaututtukan da Allah yake mana dare da rana, abubuwan da ake mana na rayuwa dare da rana, mu ji daɗi mu gode ma Allah tabaraka wa ta'ala kan waɗannan ni'imomi. To in muka gode ma wannan ni'ima, Za mu gode mata ne ta hanyar mu kalla, mu ji cewa an mana a zuciya, mu ji daɗi. Sannan fi qalbihi imanan, a cikin zuciya mu imani, mu gamsu. Wa fi lisanihi kuma hamdan, a harshe kuma mu ce alhamdulillah. An ce mafi girman kalman da Allah yake so lokacin da ya ciyar da bawansa, ya shayar da shi, ya tufatar da shi, kawai ba ka ce alhamdulillah, ka yi wannan babban kyau abun nan ba. Wa fi jawarihi ibada, sannan kuma mutum ya amfani da gaɓoɓinsa ya bauta kuma da waɗannan gaɓoɓin nan da aka ba mutum, mutum ya zama tun da ya yi godiya, to a gaɓoɓinsa a ga godiyan. Wa yakunu shukru bil qalbi wal lisani wal jawarih. Saboda haka godiya ta hada, sai ta hada gaɓoɓin nan uku. Mutum yana jin daɗi a zuciya yana godewa, sannan yana faɗi da harshe yana cewa alhamdulillah, sannan bayan haka nan gaɓoɓinsa kuma na aiki. Wa ma'ana shukuru an tasta'mila ni'mata fi ta'atillah. Dan haka ma'anan godiya shine mutum ya amfani da wannan ni'ima wajen yi ma Allah da'a. Wannan kenan. Sai asabar. Asabar shi ko sabar, abin da ake nufi da shi huwa tarku shakawa li ghairillah. Shine wani lokaci sai a ce an wannan shine hafsun nafsi an tashakki, mutum ya kame ransa, baya koke-koke, baya kuka, ya ce kaza kaza. Idza shakauta ila ibn adam fa inna ma tashki rahima ila alladhi la yarhamu. Duk lokacin da ka kai kuka wajen dan adam, kai ta kuka, to ka kai kukan mai rahama ne wurin wanda bai da rahama. Saboda haka shi dan adam ma wani inda yana shi ke riƙe da ranka ma da ya guntule shi kanshi ma mugunta ke ma kanshi. Wa kanal insanu qatura, shi kanshi dan adam ma mugu ne, yana iya ma kanshi ma mugunta. Saboda haka balle abin nan ba. Saboda haka wannan shine abin nan ɗinsu. Saboda haka mutum ya bar kuka, ya daina kai kuka zuwa ga wani Allah. Wani bawa ya zo yana kuka gaban wani daga cikin bayin Allah, ya yi kuka ya ce kaza kaza, ya ce yanzu za ka yadda idanun nan naka ko kunnuwan nan naka, idanun nan wannan neman naka baka ka sai da man su da a baka miliyoyin kaza ka ba da su. Ya ce ina, to me yasa kake ta kuka bayan Allah ya kewaye ka da nemomi da yawa? Wani daga cikin magabata ya ji wani yana ta kuka yana cewa kaza kaza, ya ce haba bawan Allah, ya za ka riƙa kai kukan Allah wurin wani? Kaga idanun nan na guda ɗaya, shekara ta wajen 10 kenan bana gani da shi, ban taba gaya ma wani ba, har matata bata sani ba, dan na san bata da magani. Saboda haka mu daina yin koke-koke wanda ba su cancanta ba, mu yi haƙuri. Kuma wani lokaci wasu koke-koken ma ba kuka ba ne muke yi, domin an kewaye mu da abubuwa da yawa. Mutum yana da komi, ya ci abinci, ya sha, ya kaza, sannan kuma ya kuka ya ce wai bai san abin da za yi ba. Wani fa zai je wajen ma mai shayi ne, bai da mata, ya je ya sha shayi, a fasa mai kwai, ya ci da indomi, ya sha da madara, ya ci da biredi. Sai bayan ya gama mai ya ce alhamdulillah, wai sai ya ce kai, wai ya za mu yi a rayuwar nan ne? To so kake a kai ka cikin taurari? Wannan ba daidai ba ne, rashin gode ma Allah ne. Ba laifi ba ne mu nemi ƙari, amma mu gode ga wanda muka samu. Saboda haka wannan shine ake son, rashin koke-koke, mutum kada ya ta kuka na ba gaira ba dalili. Min alamil balwa, saboda raɗaɗin wata jarabawa ta musiba, wa sarrafuha ila Allah, ko ya juya wannan abun zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Mutum ya daina kuka, ya mai da komai zuwa ga Allah. Qala Allahu azza wa jalla innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Ana cika ma masu haƙuri ladarsu ba tare da hisabi ba. Wanda suka yi haƙuri Allah zai ba su lada mai yawa. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam wa man yasbir ay yusabbirhu Allah wa man yatasabbar. Duk wanda ya nemi haƙuri, wanda ya yi ƙoƙarin yana so ya haƙuri, yusabbirhu Allah, wato Allah zai hankurtar da shi. Wa ma utiya ahadun ata'an khairun wa ausa, ba a ba wani bawa wata kyauta ba wanda tafi alkhairi kuma tafi faɗi min as-sabari, kamar a ba mutum haƙuri. Allah ka samu daga cikin masu haƙuri. Muttafaqun alai. Wa qala Umar radiyallahu an, Umar dan Khattab ya ce mabtulita bi bala'in illa kana Allahu illa kana lillahi ta'ala alayya fihi, wato mabtulitu kenan bi bala'in, yace ba a jarrabe ni da wata jarrabawa ba illa kana lillahi ta'ala alayya fihi arba'a ni'am, face sai na samu ni'imomi huɗu. Umar dan Khattab ke ba da labari cewa ba a jarrabe shi da wata jarrabawa ba, wato face Allah tabaraka wa ta'ala ta dalilin ni'iman nan ya kawo mai abubuwa guda huɗu. Wace idh lam yakun fi dini, idan dai wannan ni'iman bata zama cikin addini na ba, ai shikenan. Wa idh lam yakun a'zam, kuma bai fi girma ba. Wa idh lam ahrumu ridha bihi, kuma ba haramta man yadda da wannan ba. Au arju wa idh arju ath-thawab alayhi, kuma gashi na neman lada. Saboda haka kaga abu huɗu, ya zama ba addini ba ne, Ba kuma sannan ba haka nan ba a bashi da in an baka wata jarabawa, to wannan yar karama ce akan sauran jarabawa. Sannan kuma a zo ba haramta ma yadda da ita ba, ka gamsu da Allah, sannan ga lada. Wasabaru darajatun, shi haƙuri yana da darajoji, matakai da yawa. Akwai duniya, wanda yake kusa, wanda yake kusa ƙasa ƙasa. Wahiya tarku shakawa ma'al karahati, shine mutum ya ƙi, bai kuka ba amma baya son abun, yana jin damuwa. Ɗaya kenan. Wa wusta, akwai na tsaka-tsaki. Wahiya tarku sha'awa ma shakawa ma'a rida, shine mutum ya bar koke koke kuma ya gamsu din, ba komi. Wa uliya, akwai ta kololuwa, ita tafi. Wa hiya hamdulillahi alal bala, shine mutum ya gode ma Allah, ga jaraba ce amma ya ce Allah mun gode ma, kai ka san hikimar da ta saka kawo. Saboda haka kun gani, shi yasa aka ce Asma binta Abubakar radiyallahu anhuma, ita idan ta yi rashin lafiya ma ba ta abin nan ɗin kokin, sai ta ce ai mun a ce yaya jiki, ta ce mun gode ma Allah, tun da kaga Allah ya yi mana wannan jarabawan, to yana so ya bamu wani abin da yake da mai matsayi ne. Ba a ba da matsayi sai an jarraba mutum. Tun da muka ga rashin lafiya nan, to akwai wani matsayi da Allah zai bamu. Kuma jiya ai an ban mu lafiya lau, yau kuma dan an taba mu sai mai kuka, muna gode ma Allah tabaraka wa ta'ala. To da za mu yi haka da shi kenan. Saboda haka waɗannan su ne abin da ake kallo a waɗannan ɓangarori. Don haka mutum ya lura da irin waɗannan, yana da gayatu ahammiya wajen wannan. Wa man zulima fada'a ala zalimihi, amma wanda aka zalunce shi sai ya addu'a kan wanda ya zalunce shi, faqad intasara li nafsihi wa akhadha haqqahu wa lam yasbir. To wannan yayi kai, yayi aiki dan kanshi, ya nemi taimako kuma ya karɓi haƙƙinsa kuma bai haƙuri ba. Sai dai nan wurin kuma mutumin da aka zalunce shi, to shi kuma fa in zai addu'a ko zai nemi taimako, shi ma sai dai ya nemi daidai wannan, ko ya ce Allahumma khallis haqqi minhu, ya Allah ka karɓo min haƙƙina a wurin wane, ko ya Allah wane ya zalunce ni, ka karɓo min haƙƙina. Amma mutumin da aka zaga, aka zage shi, shi kuma ya tashi zagi ya hada hadda baban mutum ko ya hada da wani abu, to ya wuce. Ko mutum ya ɗauke ma mutum takalmi, ka zo ka ga an ɗauke ma takalmi ko an ɗauke ma wani abu, sai ka ce Allah ya tsine ma wanda ya ɗaukan ma wannan. To ka yi mai addu'a da aka zalunce ka, amma ka yi fa fiye da hakkinka. La yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim. Allah tabaraka wa ta'ala baya son a bayyana mummunan magana sai dai wanda aka zalunta. To wanda aka zalunta shi kuma sai dai ya faɗi daidai yadda aka yi masa. Amma mutum an zalunta abu naira 1, shi kuma ya tsine ma mutum, ya ce Allah ya tsine mai. Tsinuwan nan fa ka ce ne Allah ya haramta mai a shiga aljanna. To ya yi daidai da naira da ya ɗaukan ma? To da haka an yi zalunci. Ko mutum ya zage kai kuma ka haɗa da uwar shi da baban shi da kakan shi ma gaba ɗaya ka kunduma masu zagi, wannan ba daidai ba ne. Saboda haka in an yaka an wuce ka'ida. Wannan kenan. Wasabaru darbani, sannan shi haƙurin nau'i biyu ne, shi ma akwai kala kala har biyu. Badaniyun, akwai na jiki, wa huwa ghairu muraduna huna, ba shi muke so mai magana ba. Akwai nafsani, ai ala mujtahiyat, ai at-tab'i wa muqtadiyatul hawa. Akwai wanda shi kuma mutum zai zo game da maganar sha'awa da abubuwan da rai yake buƙata, duka wannan. To wannan shine abin da muke kallo. Wa jami'u ma yulqil abdu fi dunya la yakhlu min naw'aini, duk abin da mutum yake fuskanta a duniya baya fita daga waɗannan nau'in guda biyu na haƙuri. Saboda haka duk dai wannan ne. Ma yuwafiqul hawa, abin da ya daidai da son ran safa ya taju ila sabarin fi ada'i haqqillah, wanda ya daidai da son ran mutum, dan ana buƙatar mutum ya cije wajen bin abin da ya cancanta a bayar game da haƙƙin Allah, fiha min shukuri wa adami sarfi shay'in minha hay fi ma'siyatillah. Da abin da aka ba mutum kenan, mutum ya samu abin da yake so, to sai ya haƙuri, ya zama ya cije a kai, ya yi su kuma yadda Allah yake so, kada ya zama mutum ya amfani da wannan wajen saɓon Allah. Sannan akwai al-mukhalifu lil hawa, akwai abin da ya saba wa mutum son ran shiga, abu bai samu ba, sannan kuma ba haka yake so ya samu ba, abin ya zo. Wa huwa thalathatu aqsamin, shi kuma wannan shi ma kashi uku ne. Sabarun ala ta'atillah, shi mutum sai ya cije akan haƙuri wajen bin Allah, domin wannan shi ma abun nan ne. Jihadi kala huɗu ne Ibnul Qayyim ya magana a kansu. Akwai jihadun nafs, akwai jihadun shaitan, shine daf'u shubuhat wa daf'u shahawat. Sannan akwai jihadul kufar, akwai jihadul munafiqun, akwai jihadul kufar. To wancan na ɗayan jihadun nafs, kafin mutum ya gyara kanshi dole ne yana da buƙatan sai ya cije. Na farko ya nemi ilimi, sannan ya aiki da ilimin, sannan ya kiran wasu zuwa ga wannan ilimin in zai gyara, shine jihadun nafs. Sannan bayan nan kuma sai ya yi haƙuri akan bin Allah, ya yi haƙuri akan ya barin saɓon Allah, sannan ya yi haƙuri akan jarrabawa da za ta same akan wannan. To wannan sabaru dole sai ya haɗa waɗannan, sannan za a ce ya yi haƙuri. To akwai wanda yake wajibi, akwai wanda wannan wajibi ne.
Wal wajibu minhu fi'l al fardi, ya aikata abin da suka zama dole na farilla. Sannan wal mustahabbu minhu fi'lan nafila, sannan ya aikata nafilfili. Wannan sai mutum ya cije wajen farilla. Sannan sabarun an ma'siyatillah, akwai haƙuri wajen barin saban Allah tabaraka wa ta'ala. Shi kuma wal wajibu minhu tarkul muharram, wajibi ne abin da aka haramta. Wal mustahabbu minhu tarkul makruh, shine a bar abin da yake makaruhi ne. Sannan akwai na ƙarshe as-sabru ala aqdarillah, shi kuma mutum ya haƙuri akan ƙaddarori, abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya kaddara zai shafi mutum. Wal wajibu minhu shine habsul lisani an tashakki, shine mutum ya kame harshen shi ya daina koke-koke. Wa habsul qalbi anil itirat, sannan kuma ya tare zuciya kada ita kuma ta tawaye ta riƙa yin fito na fito da Allah. Wa tasakhud ala qadarillah, mutum ya riƙa nuna fushi akan abin da Allah ya kaddara masa. Dole mutum ya rage ya taure wannan. Wa habsul jawarihi an tasarrufi fi ghairi ma yurdillah, ai kuma mutum sannan ya kame gaɓoɓinsa wajen kada ya riƙa yin abin da ba zai yarda da Allah ba tabaraka wa ta'ala. Minan niyahati, kamar an yi mutuwa ne mutum ya dinga kururuwa yana koke-koke, wa shaqqil juyubi, da yayya ga riga ko wani abu, wa latamil hududi, da marin fuskoki, wa gairi zalika. Wannan dole ne idan mutum ya masiba ta samai sai ya yi haƙuri, amma zubar da hawaye an yi mutuwa ko wani abu ba komai, harshe aka hana da kuka. Wannan wal mustahabbu minhu ar-ridha al-qalbi bima qaddara Allah, abin da ake so shi a wannan shine mutum ya yarda a zuciyar shi da abin da Allah ya kaddara. Wannan shine abun nan ɗinsu. Ai sai aka ce ayyuhuma afdal, ai ghaniyun shakirun aw faqirun sabir, wane ne yafi a cikin waɗannan mutane biyu? Shin wanda yake mawadaci mai godiya ko wanda yake talaka ne amma mai haƙuri? Idza sarafa al-ghaniyyu malahu fi ta'atihi fi ta'atin aw iddakhara lidhalika aw iddakharahu lidhalika, idan mawadaci ya juyar da dukiyar da Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi wajen yi ma Allah biyayya, ko aje dukiyarsa saboda wannan, fa huwa afdalu min al-faqir, to yafi faqiri wanda bai da shi, tunda wanda zai zo ya addini ya gina kaza ya gina kaza ya gina kaza, shi kuma wannan babu, kaga ba za ka kamo ba. Wa in kana akthara sarfihi fi mubahin fal faqiru afdal, idan ya kasance kawai yana ta kashe kuɗinsa ne kawai a mubah, amma bayan irin waɗancan ayyukan, to fakiri ya fi shi, dan shi bai da shi kuma ya haƙuri. Qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, at-ta'imu shakir ay bi manzilati as-sa'imi sabir, wanda yake mai ci, wanda yake yana cin abinci amma yana godiya, to yana matsayin mai azumi wanda yake ya cije. Saboda haka idan mutum ya yi amfani da abu yadda ake so, to wannan abun nan ne. Ina ganin za mu tsaya nan insha Allah tabaraka wa ta'ala. Wani lokaci na gaba sai mu yi magana akan arrida, wanda yana daga cikin abin da muka faɗi, amma lokaci ba zai ba mu daman yin wannan ba. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.